Ƙarin bayani kan batun zakka.
Na.
Da yadda Allah ya ci a fidda zakka a Alƙur'ani.
Na.
Don gaskiya malam, bayanin da Allah ya sa ka zo kake muna falkalwa ne, kuma wanda yake babban falkalwa ne.
Na.
Kuma cikin falkalwan kuma wallahi akwai aiki.
Gaskiya ne.
Ba jan aiki ne sosai.
Insha Allah.
Don an tunturmuza mutane cikin wani rami wanda yake igiyar da za ta fito da mushe Qur'ani.
Na. Na.
Shi muke son malam ka kara mana bayani, don yan uwa na tambaya, ina ji har da azuma na buga maka waya kai ma wayan su bayani.
Gaskiya ne, duk wanda ya saurari karatunmu na yau da muka yi a Alpha Radio, mun yi bayani akan abin da ya shafi zakka, wanda mun kawo hujja daga cikin ayoyi na Alkur'ani. Da farko aya da muka fara kawowa shine wanda Allah ya ware me ake wa zakka. Kun san a mafi yawan al'amuran addini, bayan Allah ya yi bayaninsa, malamai kuma suna shiga su yi nasu. A ce maka ai ga yadda ake zakar raƙuma, sai an tara guda 40, a samu wace ce yadda duma-duma ko mai ciki ko gajera ko wane ne a bayar. A ce maka shanu sai an tara kaza, a samu kaza a bayar. Awaki sai sun kai kaza, wane ne sai ya kai kaza, kuɗi sai ya kai nisabi kaza. To da farko har malamai suka ware wasu abubuwa suka ce ba a musu zakka, irin su riɗi, an san riɗi ko sesame, kantu, nomi, yawa. Suka ware irin su barkono, tankwa wanda ake yaji da shi, suka ce ba a zakka, da wasu abubuwa daban-daban. Shi kuma Allah da ya tashi nashi bayanin, idan ka je Suratul Baqara, sura 2, daidai kan aya ta 267, me Allah yake cewa? Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar, ku fitar da zakka daga abin da muka azurta ku. Sai ya ce wa mimma aka ma kasabtum, abin da kuka nema. Ka fita kai aikin kanikanci, kai dako, kai aikin gwamnati, ka fita kai kasuwanci, kai kaza, Allah ya ce fidda zakka. Na biyu, wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, duk abin da muka fitar muku daga ƙasa ku ba da zakka. Allah ya cire wani abu? Bai cire ba. Irin su doya, dundu, dankali, kaza, a ce ba zakka, a ina Allah ya cire su? Kawai wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, ma ɗin nan ta game komai. Yace wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, kar ku yi burin ku ba da mummuna, ga mai kyau ka ware ka ce kai mummuna zaka bayar. Sannan a gaba, yaushe ake fitar zakka? Sai maluma suka ce sai an shekara. Ita kuma shekara takan iya yiwuwa ka tara kuɗi, kai ka shekara kuɗin bai shekara ba. Jama'a, ana yi ko ba a yi? Ka tara kuɗi, la Allah kana da 100 miliyan, kana jira shekara ta ka fitar zakka, kafin shekara ta zagayo ka ko 10 miliyan babu. Ina na Allah? An gane jama'a? Ko kawai kuɗin na aje sai a yi tallan wani gida, sai ka ce ai ko bari in biya. Ina na Allah? Sai kaga wata lori ta fito, da kuɗin da aje bai shekara ba ka siya. Ina na Allah? An gane jama'a? To sai Allah ya ce, ya faɗa mana a cikin suratul An'am, sura 6, aya ta 141, ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi ko yawma hisadihi, ku cire haƙƙin Allah ranar girbi, ranar da ka samu. Yau ka samu, eh, zaka iya fidda haƙƙin Allah, domin baka san kuma. Sannan da Allah jama'a, nawa suka tara kuɗi suna jira shekara ta yi su fitar da zakka, kuɗin ya shekara, su ba su shekara ba suka mutu. Ka je wa Allah kuɗin na can baka fitar ba, ka ga yadda za ku yi arba da mala'ika, billahi lazi. To shi yasa a daina batar da mutane. Aiki kake yanzu da Allah mai ɗaukar albashi kullum ɗauka yake yana kashewa, an ce sai ya shekara. Shi wani lokacin wata ma baya zagayewa sai ya ci bashi. Yaushe zai biya? Yaushe zai cire haƙƙin Allah? Kawai yana ta karɓar salari yana ci. An gane? Haƙƙin Allah ba sai an shekara, shi kuma albashin wata ake bashi. Kaga bai zakka kenan. Ka gane? Wannan nisabin da aka ce sai ya kai 25 million, sai ya kai kaza, wani har ya mutu Allah bai yi alƙawarin zai mallaki wannan ba fa. Kullum yana samun daga buhu sai tukunya ne kawai, hannu baka hannu ƙarya ake, zai mutu bai zakka ba. An gane jama'a? To da yake shi Allah ya san kowa, sai ya baka abin abu da ka gane. Amma da yake tunanin dan adam cikin cokali ne, sai ya iyaka yake ganin kamar ya gama komai. An gane? To yanzu wayannan jerin da Allah diya zaka yi da su. An sa mata ba sa zakka, aka ce ai su kaza kaza, aka yi ta bayanai. Shi kuma Allah ce ranar da ka samu, ranar da ke so ka cire haƙƙina. Aikin gwamnati kake ka ɗau albashi, cire na Allah. Kana noma ne yau ka girbe, cire na Allah. Kasuwanci kake ka ci riba, cire na Allah ka bayar. To wani ya cewa ake ba, sai Allah ya ce a ai dai mu ne a Qur'ani akwai komai. Ka je surar Tauba, sura 9, aya ta 60.
Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Ya lissafa ma mutum takwas: talaka, mabukaci, masu aiki akan dukiyarka, yaranka wanda ake juya dukiya da su, ko masu raban zakka, waɗanda ake so a janyo hankalin su shiga musulunci. An ga yana ɗan sansanawa, yana kan katanga, sai a bayi zakka, sai ya ce au, a sha addinin hadda kyauta kawai, sai ya ce to na zo. Wa fir riqabi, wanda bawa da aka buga mai fansa, ka je kurkuku wasu mutane la'alla ya taka samun barawa ne, ba laifinsa ba ne, an tsare shi, ka ce wannan mai laifin shi, a ce ai bashi ya ci, nawa ne kaza, sai ka ji kuɗin bayawa, sai ka ce na biya mai, a sake shi. Wal gharimina, wanda ake bi bashi, wanda malamai suka ce wai idan ana bin ka bashi juma'a ta fada a kanka, saboda ya san idan ka je masallacin juma'a za a ci kwalaka, shikenan sai yar maka da juma'a, ya ce ai ta faɗi saboda ana bin ka bashi. Kaga zai sa kai taurin bashi kenan, an gane, zai hana ka biya. To sai Allah ya ce su ma a ba su. Wa fi sabilillahi, gina hanyar Allah. Da'awa kaji ana yi, je ka ɗauki nauyi a rediyo, kan Facebook ne yi sharing, masallaci ne gina ka ce a zo a karanta Qur'ani, makaranta ce gina a zo a yi karatu, rijiya ce gina wa jama'a, malamai ne taimaka musu, ɗaliban ilimi taimaka musu, sai littattafai raba Qur'anai a yi ta karatu, biya wa yara kuɗin makaranta. Wa bani sabili, sai matafiya. Matafiyi da Allah a garin su baya buƙatar ya nemi taimakonka, amma yanayin hanya ya sa shi watakila yana buƙatar taimako ko na wajen kwana ko na abinci ko na wani abu wanda da a garin su ne da Allah kai ma sai ya taimaka ma. Allah ya ce to shi ma a bashi. Allah ya ce to faridatan min Allah, rabo ne fa daga Allah. Kar ka yadda ka ce zaka canja, Allah ya raba abinsa ya gama, ba a buƙatar rabanka. Da Allah jama'a, akwai wani abu da Allah ya rage? To wani sai ya ce maka wani adadi za a bayar. Shi kuma adadin nan da ake cewa a bayar, kamar yadda muka gaya muku, wallahi wani har ya mutu Allah bai yi alƙawarin zai mallaki wannan adadin ba. An gane jama'a? To idan ka ce sai an kai wannan adadin, kana nufin shi har ya mutu bai taɓa zakka ba? In kai kana rayuwa ne a binni, kana ganin kuɗi a hannun mutane, da Allah je ka kawai. Wani kawai kullum faɗi tashi ya za a yi a ci kawai ake. Ba riga kirki, ba abincin kirki, ba kaza ba kaza, rayuwa ma bai sanya ake ba. Irin wannan sai mutum bai zakka ba. Allah sai ya tausaya mai saboda yana so ya shiga cikin rahamarsa. Sai ya faɗa maka a cikin suratul Rum, sura 30 aya 39, ya ce wa ma ataitum min zakatin, duk abin da ya sawwaka kuka ɗauka kuka bayar na zakka, turiduna wajha Allah, matakar dan Allah kuka bayar, fa ulaika humul mudhifun, Allah zai ninninka mu.
Allahu akbar.
Da Allah jama'a, abin bai sauƙi ba. Ina wanda ya kallafa ma ya ta baka wuya sai an yi kaza, wani abin ma aka faɗa kai wallahi baka san shi ba. A cire sa'i guda, da Allah kai ka san sa'i? A'a, a zo a yi maka wani larabcin da ko larabawa masu manta yanzu. An gane? Kawai an zo ka rasa kan abin, ka je yau gurin malamai, ya aka shi ma ya maka kwatance. To wani abu ne dai mai kama da gero, yayi kama da dawa, kamar mai wa ƴan ƙwaya ne dai ƴan ƙanana haka. To shi dai an ce ka rasa inda aka fito, ballantana inda za a je. Ga abin da Allah ya ce. Saboda haka sai kai ka huta. Na wannan shi.